Kuma ya kamata a ce ya san matsayin wannan. Waye bai sani ba? Babu shi a littattafai da aka karanta a Ahkamul Jana'iz ba? Ka je ka duba mana, ka duba kai Sheikh Abdul Qadir Jilani, wanda suke danganta ɗariƙar Qadiriyya zuwa gare shi, a cikin littafinsa mai suna Al-Ghunya yana cewa bai halatta ka yi wa ɗan bid'a sallama ba ma, kai in yi maka ma bai halatta ka amsa ba, bai halatta ka je in yi mutu ka raka gawarsa ba, bai halatta ka yi jana'izan mutuwarsa ba. Wannan fa shugaban su na ɗariƙa, shugaban ɗaya daga cikin ɗariƙun ne, wanda yake shi bai san ma da ɗariƙar ba. A shi Sheikh Abdulkadir Jilani ba bai san ma an kafa wannan ɗariƙar ba, sai bayan mutuwarsa almajiransa ne suka yi kiro wannan ɗariƙa. Abin da yake cewa kenan. Haka kuma duk malaman sunna, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim, gaba ɗaya sun tafi cewa ba a girmama ɗan biɗa ta yi masa ta'aziyya in shugaban biɗa ne. Amma ba laifi in kawai gama gari ne, waɗanda dama suna su ƴan bini zuzu ne kawai, an gane ko? Waɗannan za a yi musu, za a riƙa musu mujamala da abun nan da jaje, saboda me? A jawo su su gane gaskiya su bi. Don saboda daman da yawa daga cikin su masu suna bi ne kawai a makance, ba wai suna bi ne saboda sun san cewa ba daidai ba ne. Yawa daga cikin su kawai su imanin su abin da suke bi daidai ne, amma sun shugabannin sun san ba daidai ba ne, kuma su ne suke bi karantarwa, suke kira zuwa ga wannan batar. To duk wanda ke kira ga bata bai cancanci bai a yi masa ta'aziyya ba, don ya zama mai ra'asul jarima. Saboda abin da shi wannan shugaba na ƙungiya ya yi ba daidai ba ne. Kuma za ku sha mamaki, yanzu wannan abu da ya faru wallahi zai bayyanar da da yawa daga cikin munafukan ahlus sunna wanda suke cewa su ahlus sunna ne. Zai fitar da munafukai a cikinsu. Za mu san munafukai a cikinsu, za mu gane. Dama sai wani abu babba ya faru ake gane wanda yake yi saboda Allah da kan wanda yake yi saboda duniya. Wallahi za mu gane, ku sa ido ku gani. Mu a gunmu duk wanda ya je wannan ta'aziyya, ya yi wannan jaje saboda rasuwar rasul jarima, a gunmu munafiki ne, ko ba ahlus sunna ba ne, ba ahlus sunna ba ne. Komin karatunsa, komin iliminsa, komin matsayinsa, ya kamata mu gane wannan ba ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna ba sa kaucewa manhaji na ahlus sunna, komin girman mutum. Balantana ya girma ne aka samu a hanyar dalala, hanyar bata. Ba girma ce aka samu ta hanyar ɗaukakar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Haka kawai abin da mu a taƙaice za mu ce shine muna baƙin ciki, muna farin ciki, kamar yadda Ibnul Qayyim al-Jawziya, lokacin da wani ɗaya daga cikin manyan-manyan masu fito na fito da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rasu, wani shugaban biɗa ne, shi ma rasu jarima ne a lokacin da ya rasu. Shi Ibn Qayyim ya yi farin ciki da rasuwansa, ya zo a guje ya faɗa wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce fa ga wani fa ya rasu. Ya faɗa masa wannan malamin ba wanda ya kai shi fito na fito da Ibn Taymiyyah. Shi ya zo a cikin farin ciki cewa shi kenan an huta da shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma sai ga bai farin ciki ba. Abin sai ba shi mamaki, ya bai farin ciki ba. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce masa, a'a, ai shi bakin cikin da yake yi, ya mutu bai gane gaskiya ba, bai gane gaskiya ba, ya tafi. Shi kaga kowanne abu da daidai ne. Shi abu da Ibn Qayyim yayi murna saboda an rabu da sharri, yanzu ba wani sharri da sake fitowa daga bakinsa, kuma haka ba? Shi kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dama ba mu wanda yake tausayin in biɗa da ma waɗanda ba sa kan daidai kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk da zagin sa suke yi, ina raga musu a wurare da yawa in dai bai kauce shari'a ba.
Tausayin su yake ji, ya ce shi baƙin ciki yake cewa ya mutu bai gane gaskiya ba, bai dawo kan hanya ba, shi baƙin cikin sa. Kamar yadda wani lokacin da wani Pope John Paul ɗin da ake cewa ko akwai wani Pope John Paul lokacin wanda ya zo Najeriya lokacin Shagari, wani aka da ya rasu, sai wani ya ji labari a BBC cewa Allah ya yi wa Pope John Paul na biyu rasuwa. Sai maza maza zo samu abokinsa yana masa albishir, ko kuma yana so ya faɗa masa labari, ya ce masa, "Kai, ka ji labarin BBC na safe ko?" Ya ce a bai ji ba. Sai ce, "Ai John abu nan Pope Papa Roma ko ake kiransa da wasu ko Papa Roma ya rasu." Sai sa abokin nasa sai ce, "To amma ya musulunta?" To kamar haka ne, an gane ko? A na ɗaya kenan. Na biyu, mu kan agunmu wannan mutuwa ta Rasul Jarima mutuwa ce da aka sanar a hukumance, amma tuntuni ya mutu, tuntuni ya mutu. Mutumin da baya magana, baya ji, baya gani, baya magana, ba mutacce ba? He? Wannan bakin Allah ya rufe shi ram, wanda ko shi ya buɗe sharri ne ke fita, Allah ya rufe shi ram tuntuni, tun kafin ma officially ya mutu. Gani saboda haka mu wannan kawai officially ne, amma mu tuntuni Allah ya riga ya kashe mana wannan sharri da batar da mutane da ake yi. An gane ko? Saboda haka a taƙaice dai ya kasance abin da na faɗa kenan ga wannan wannan za su yi ta fitowa baya, wannan kuma sai ku yi ku ta bin social media. To sai batun alqur'aniyun. Alqur'aniyun wanda Masussuka shine yanzu yake kamar shugabancin su ko Masussuka wanda yake Kaduna. Wannan matsala ta alqur'aniyun, kamar yadda muka faɗa wancan Juma'a, ba sabuwar matsala bace. Katsina ne ko? A Katsina ne ko? Ba sabuwar matsala bace. Ita ce Mai Tatsi Ne wadda aka yi shekaru kusan nawa da suka wuce tun lokacin Shagari. Ya kai wajen shekaru nawa? Ya wajen shekaru 30 da wani abu. Eh? 40 ma da wani abu. Kuma lokacin da wannan Mai Tatsi Ne ta fito a Kano, sai da aka kashe sama da mutum 4,000 a wannan rikicin na Kano wanda Muhammadu Marwa ya jagoranta. Kuma aƙidar su daidai take kal da kal da aƙidar Masussuka. Kuma lokacin Shagari aka yi doka, aka haramta ta ƙungiyar. Dokar tana nan har yanzu a cikin tsarin mulki, a cikin dokokin Najeriya. Abun mamaki shine, me yasa hukumomi ba su yi amfani da wannan dokar akan shi Masussuka ba? Me yasa? Me yasa? Kuna ganin me yasa ba su yi wannan dokar? Dokar tana nan ta haramta, kamar yadda aka haramta ƙungiyar Boko Haram, haka aka haramta ƙungiyar Maitatsine a doka. Ko san dalilin da yasa ba sa son su tada wannan, kawo wannan dokar? Dalili shine, kun san malaman bid'a da waɗannan gardawa wanda suke bin Qur'ani ɗin, Qur'ani suke cewa Qur'ani zalla ɗin nan, to su ne bokayensu. Su ne bokayensu. A gunsu suke zuwa suna neman sa'a, su ne suke sa su suke yanka mutane, suke ɗiban kayan jikin mutane, suke sace mutane idan zaɓe ya kusa. Su waɗannan su suke sa su, suke ba su wannan asiran, ko kuma ce tsafi, su suke musu tsafi. Saboda haka ba su taɓa su. Amma dokar tana nan. Duk wanda da kenta in doka tana nan, duk wanda ya fito da aƙidar da aka haramta, sai a kama shi ƙarƙashin wannan dokar. Abin da ya kamata a yi kenan, ba kawai a zuwa musu ido ba. Domin an san ɓarnar da suka yi, mutum sama da 4,000 suka kashe a Kano kurum, an kashe a Yola, an kashe a Maiduguri, da Gombe nan ma an kashe. Domin ake jira? Ana so a sake samun mace-mace da halaka mutane da aƙidar banza, aƙidar da ba ta da tushe. Duk musulmi ya san wannan aƙida ce mara tushe. Duk musulmin da bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba musulmi ba ne. Ko duk mutumin da yake cewa bai yarda da hadisi ba, ko da guda ɗaya ne, ba musulmi ba ne. An samu mutumin da ya zo ce gaba ɗaya hadisai Bai yarda da su ba. Wannan har za ka kana bata lokaci ma akan cewa shi ba musulmi ba. Domin yana daga cikin abubuwan da ke warware musuluncin mutum shine ya ƙaryata wani abu guda ɗaya tak na manzon Allah. Ko da shi musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana duk ayyukan ibada na musulunci, mutukar bai da hadisi ɗaya tak ba wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba musulmi ba ne. Yayi ridda, ya fita daga cikin hanyoyin yin ridda. To su kuma malamai, kun ce masu karantarwa, masu musu maida masa raddi har suna su yi muƙabala da shi. To su san cewa in za su yi muƙabala da shi, a wani matsayi za su yi muƙabala da shi. Don da yawa suna ganin ka za su yi muƙabala da shi a matsayin su na musulmi, ko ba haka ba? Ba musulmi ba ne. Kai muƙabala da shi a matsayinsa na me? Na wanda bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma kafiri ne, inda za ka yi muƙabalan ma. Amma da kyanta da abin da malamai ya kamata su yi ma, kada su ɓata lokacin su, su jawo hankalin gwamnati, su ɗauki lauyoyi su fito da waɗannan dokoki waɗanda suka haramta wannan ƙungiya, a lafta su a kotu, sai a yi maganin su a dokance. Amma ba wanda bai sani ba, duk wani musulmi ya san cewa in baka yarda da wani abu na manzo Allah ba, kai ba musulmi ba ne. Wannan duk musulmi ko da bai da karatu ya san wannan. Saboda haka lafta su a kotu, tunda akwai wannan dokar tana nan, ba wai an goge ta ba ne, kuma su ɗin ne, ba waɗansu mutane daban ba ne, su ɗin ne. Kawai sun fita a wannan zamani ne kawai, amma su ɗin ne. Ni fankokin nan kan wasa aiki ko? Ai, wannan ne. To saboda haka abin da ya kamata a yi kenan, gwamnati ta tashi ta yi aikinta, ta kare rayuka, don saboda irin wannan an bar shi zai iya jawo abin da ya faru a can baya, shine mai halakar mutane da ɓarnar dukiya da kuma kawo tashin hankali. Tunda akwai doka, su yi maza su daƙile abin tun kafin ya zama wani abu daban. Mun fahimta ko? Allah sa mu gane.